Na'am. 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 Innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau na 21 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na 10, shine albabul ashir. Haka ne, babin da ya ce mana, ya ke mana bayani akan mustahabi ne mutum ya lazamci yaɗa sallama da bayyanar da murmushi da fara'a ga al'umma. Duk sanda ka haɗu da al'umma, ka yi sallama, sannan ka bayyanar da farin cikinka da murmushinka a fuska. Malam, wannan mustahabi ne. Kamar yadda na faɗa wancan karan, na ce malamai, wasu malaman sun ce wajibi ne yaɗa sallama. Albani yana cikinsu, saboda Annabi cewa yake a fashu, a fashu, a fashu, ku yaɗa sallama, ku yaɗa sallama, umarni ne. Wanda haka waɗansu suna ganin wajibi ne, amma shi nan kaga ya ce istihbabu, ko ba ka ce mana ba? Mustahabi ne lazamtar yaɗa sallama, dan yana daga imani, yana daga wani ɓangare, an gane, na nau'o'in imani, lazamtar yaɗa sallama. Duk inda ka je ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma tare da bayyanar da murmushi a fuskarka, an gane da kyau ko, da sakin fuska. To a wannan babin muke, za mu ɗora ko? Ina jin ƙala Abu Hatimin za mu tashi ko? Dan mun yi hadisin ne, kan gane, muka ɗan tsaya ko? Eh, saboda dama mun shige shi, lokaci ya ƙure mana. Bayan malamin al'adarsa yakan buɗe kowane babi da hadisi, to kuma in ya gama da hadisin sai ya ci gaba da kawo bayanai na malamai, kamar sharhi ne akan wannan hadisin. Ai haka al'adarsa take, ko ba haka ba ne ko? Allah ya saka mar. Yace kala Abu Hatim, shine mai littafin, Abu Hatim al-Busti kenan, rahimahullahu, ya ce alwajibu alal aqili. Dama ai muna magana ne akan masu hankali. Wajibi ga mai hankali an yalzama ifsha as-salami, ya lazamci yaɗa sallama alal ami. Nan na ji ya ce alal alami, to shi ma za ka iya ɗauka, zai iya ɗauka in ka bashi. Amma wata nusa cewa yi alal ami, wato ga kowa. Nan kuma ya ce alal alami, shikenan ga yan alam, shi ma duk zai iya ɗaukar ma'ana. Amma wata nusuhar, ka gane, tana cewa ne alal ami, ba alal alami ba. Amma ita ma alal alami ɗin tana da ma'ana. Me ma'ana ɗin alal alam? An ce alal alam ga kowa, alam ga yan alam, amma a ce alal ami ɗin yafi. Dan an ce ga yan alam gaba ɗaya, za ka yi wa bishiyoyi sallama ne? Dan Allah ana ganewa? Za ka yi wa dabbobi sallama ne? To kuma duk suna cikin al'alam. Sai yasa a ce alal ami ɗin yafi. Ka san dalilin sa? Saboda batun hadisin can da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, da Annabi yake cewa yana daga imani yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kaga shine alal ami, sai ya ɗau haka. Karka ce sai wasu keɓantattun mutane za ka ringa yawan sallama, wannan ba daidai ba ne. Ana son an taƙara'a ko da wani sahabi ya ce ya Rasulallah, ko wani aiki ne ya fi alkhairi a addinin musulunci? Annabi ya ce ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. To shine batun nan da malam yake so, wannan hadisin yake so ya ɗauko mana, cewa abin da aka fi so ya zama wajibi ma ga mai hankali ya lazamci yin sallama alal ami, ga kowa, ba kawai sai wanda ka sani ba. A kasari al'adun mu kenan, an gane, kaga dan uwanka musulmi, kamar da na ga muku kwanaki, za ku shige kai masa sallama, wai saboda bai san ka ma ba zai amsa ma ba, wai lalle sai ya san ka, an gane, kai kuma lalle ka san wanda ka sani za ka yi wa sallama, ba daidai ba ne, an gane. Alaman arabta wa man lam ta'rif, haka Annabi ya ce, wa an taqra as-salama Ka rinka yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. To shine nan abin da Imamul Busti yake nufi da yake cewa mai hankali wajibi ne a kansa ya lazamci sallama alal ammi, ga kowa. Li'anna, domin me? Li'anna man sallama ala asharatin, domin duk wanda yayi wa mutane sallama, mutane 10 sallama, to kana lahu itiqu raqabatin, wannan fa za a bashi ladan yan tawuyayi. Amma ba hadisi ba ne, ina fata an gane. Eh, ba hadisi ba ne, ina fata an gane. Amma ai mun gano dai falalar yaɗa sallama yanzu, kamar da muka ce yanzu idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, muka ce lada 30. Ga waje nan malam dan buɗa ma alayhi sabi, taso ka dawo nan, ɗauki littafin ka. Yanzu dan Allah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, aka baka lada 10, ko muka ce ko lada 30 kai ko? To da Allah mutum 10 kai masa sallama lada nawa? 300 ko? Ka ji fa, 300. Mutum 10 kawai, duk wanda ka haɗu da shi ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dan sai ka ƙarasa gaba ɗayan zaka samu lada 30 ɗin. An gane? To mutum 10 fa, to yaya kuma me za a yi? To ana ganewa karatun nan da kyau jama'a? To kaga falala ce mai yawa a wuni, Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da zaka haɗu da su ka ringa musu sallama. Kaga kenan ladan da zaka samu yanzu muka ce mutum 10 300. To kaga wannan ladan ya fi tabbata akan wannan da ya ce ‘yanta wuyaye. Da Allah ana ganewa? Ya ce za a baka ladan ka ‘yanta wuyaye. Wa salamu, malam barka da falalar sallama da malamin ya ringa tsatsakuro mana su a cikin hadisai. Ya ce na farko dai mimma yuzhibu ifsha'uhu, kaga yaɗa sallama yana daga abin da yake tafiyar da bil mukumani, an gane, mina shahada'i. Yaɗa sallama yana tafiyar da abin da ya ɓuya a cikin zuciya na gaba. Al-mukmani ai allazi hafiya, an gane, abin da ya ɓuya mina shahana'in na gaba. To albarkacin yaɗa sallama yana tafiyar da wannan. Da duk wanda kai akwai ya riƙe ka da wani kulli, ya riƙe ka da gaba, kana zuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, in Allah yadda wannan gaban za ta tafi albarkacin sallama da kai mar. Malam ka ji falala ta farko. Falala ta biyu ya ce wa ma fil khaladi, yaɗa sallama yana tafiyar da abin da yake cikin rai. Alkhalad rai kenan, annafasu, annafasu yana tafiyar da abin da yake rai min albagda'i na gaba. In dai ana yaɗa sallama malam a tsakaninka da mutane, malam za ka ga babu gaba. Waya qata'ul hijrana, kaji wata falalar ko? Yaɗa sallama yana yanke ƙauracewa. Ka ƙaurace mar, baka magana da shi, shi ma baya magana da kai, amma da ka haɗu da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, in Allah ya yarda wannan gaba sai kaga ta tafi, wannan ƙauracewa daga nan ba za a ƙara ba. Da kun haɗu sai ga kafin kai masallama shi ma yayi ma. Bari ka ji wata falalar. Wa yusafi al-ikhwana, yaɗa sallama malam yana ainihin sanya ka samu masoya 'yan gaske da za su rinka ƙaunar ka dan Allah malam. Yaɗa sallama yusafi, mama nan yusafi yana baka ƴan uwa masu ƙaunar ka dan Allah. Yaɗa sallama, ka ji falalar ta malam, ka ji kaɗan daga cikin yaɗa sallama. Idan kana duk inda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum, duk inda kake da Allah zai azurta ka da masu ƙaunar ka ƴan uwa, an gane, masu ƙaunar ka ƙauna tatacciya, ƙauna ta dan Allah. Ka ji kaɗan daga cikin falalar yaɗa sallama. Malam ya ce wal badi'u bis salami, wanda yake farawa da sallama, baina hasanataini, baina hasanataini, yana tsakanin kyawawan ayyuka guda biyu. Ihdahuma, na farko dai, tafdilullahi jalla wa ala iyahu, fifita shi da Allah yayi alal musallimi alaihi, ga wanda ya wa sallama. Duk wanda ya fara sallama to Allah ya fifita shi akan wanda ya wa sallama, ya fi wanda ya wa sallama daraja. To kaji falalar sallama ta farko kenan, falala ta farko kenan. An gane bi me? Bi fadli darajati tazkirihi. Ka san falalar? Ka san dalilin da yasa yafi wanda ya wa sallama daraja? Falalar ya tunasantar da ɗan uwansa musulmi bi salamin da sallama, domin zai mar raddin sallama ai. Kana zuwa an ka samu ɗan uwa ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to ka fi shi falala, ka fi shi daraja, ko da ya mai ma da raddi. Ka san dalili? Da ba dan kayi ba zai yi, da ba dan kai masa sallama ba za ka tuna mar yayi? Ba lalle ba ne, ba lalle ba ne. Dan kai ka zo kawai kana zuwa ka baka da asuba ba haka gazari muke ba.
Baka tunasantar da shi da sallama ba, amma mutukar ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka, ka tunasantar da shi, to dan haka ka fi shi falala da daraja a wajen Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa baina raddil mala'ikati, ba an ce kana tsakanin hasana guda biyu ba? Hasana ta farko dai Allah zai fifita ka akan wanda kai wa sallamar. Falala ta biyu, an gane, shine ta hanyar baina raddil mala'ikati alaihi, kana cikin hasana ta biyu shine mala'iku za su yi ma raddin sallama inda gafalatihim, yayin da waɗanda kai wa sallama suka gafala a anin raddi, gabarin su yi ma raddi, to kai baka tabe ba. Su wataƙila ƴan uwanka ɗin musulmai ɗin, ko da ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai suka gafala, suka manta, sun shagala da shira, ba su yi ma raddi ba. To akwai wanda suka fi su daraja da ɗaukaka a wajen Allah za su yi ma raddin sallama. Su ne wa? Su ne mala'iku. Da Allah ba kana cikin alheri ba? Sai yasa ya ce baina hasanataini, kana cikin kyawawan ayyuka guda biyu. Na farko dai in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kafi wanda kai wa sallama daraja. Ta wace hanya? Saboda ka tunasantar da shi ya sallama. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan sun gafala ba su yi ma raddin sallama ba, to ai akwai wanda suka fi su falala da daraja za su yi ma raddi, wanda kai baka taɓe ba, kana cikin hasanatai ne. ولقد حدثنا عمرو بن محمد الأنصاري قال حدثنا غلابي قال حدثنا شعيب بن واقد المري قال حدثنا جرير قال حدثنا زبيد الإيامي. إن أجود الناس زبيد الإيامي kenan ya ce mafi kyautar mutane a cikin mutane ya fi su duk alheri shine man a'ada malan, shine wanda ya ba da dukiyar da la yuridu jaza'ahu, baya niyyar a saka masa, baya neman sakamako. Wannan haka annabawa suke, haka sabon annabawa suke, la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Wannan shine fiyayye kyauta. Amma ka ringa kyauta kullun asaran kawai a saka ma, ta zama biki. Irin mata kenan, mata ne suka fi yin wannan. In zaka fiyayyen mai alheri, fiyayyen kyauta ka bayar baka da niyyar a saka ma, amma in ka kulle kana son wannan mutumin sai ya saka ma, za ga ba za ka ci gaba da yin alherin ba, saboda ya zaka ce ai nema kwanaki bai saka mun ba. Wannan mata kenan, ko ba haka ba ne? He ga sun ba dakata suke gaba da yin alherin ba. To fiyayyen alheri kana ji shine wanda yake ba da dukiyarsa yayi alheri da ita, amma ba ya bayar ba ne da niyyar a saka masa. Wa inna ahsanan nas afwan, mafi kyan mutane afuwa, wanda afuwarsa tafi kowace afuwa kyau, man afa ba da qudratin, wanda ya rangwame bayan yana da ikon ya rama. To wannan afuwar taka tafi kyau, an fi santa, kuma ka fi ɗaukaka wajen Allah. Amma yayin da ba za ka iya ramawa ba ne sai kai afuwa, wannan muna kokwantanta, saboda wataƙila da kana da iko za ka rama. An gane da kyau ko? Amma wacce tafi kana da yadda za ka rama mala, ka sa a ɗaure ma shi, a yi maka kaca-kaca, amma ka ce wani na yafe ma, ka yi afuwa. To wannan afuwar tafi kowace afuwa kyau a wajen Allah. Ko kuma saboda kai ka kasa ka ce ka haƙura, duk wannan ba ta da falala. Na fata an gane, an gane. Amma kake kana da iko duk yadda za ka yi karama kana da shi, amma ka ce ka yafe malam, wannan afuwa ita aka fi so, ita tafi kyau, ita tafi daraja a wajen Allah. Wa inna afdalan nasi, fiyayyen mutane a wajen Allah, man wasala man qata'ahu, wanda yake sada zumuncin wanda ya yanke masa. Dan wanka ne na jini, a'a dan wanka ne musulmi, kullum kuna mu'amala da shi, ya zo ka je ka je ya zo, amma kawai sai ya yanke daina zuwa, kai taka ka je ka sadar da wannan zumuncin. Dan wanka ne na jini, ina fata an gane, ana zumuncin Allah kuma sai ya daina zuwa mu'amalarka, taka kai ka je mu'amalarsa, taka ka je ku gaisa, to wannan kafi kowa falala a wajen Allah. Wa inna abakhalan nasi, ga mahallin karatun wannan duk ainihin bayani yake mana masu falala malam, masu daɗi, masu garni, amma ga mahallin karatun da malamin ya ɗauko maganar wannan malami, mafi rowan mutane a duniya, man bakila bis salamin, wanda yake rowa da sallama. Allah ya tsare mu. Kasan kuma duk marowaci yana nesa da Allah, haka annabi ya ce. Shi kuma mai alheri da kyauta yana kusa da Allah, haka annabi ya ce. A wani hadisi annabi ya ce duk marowaci yana nesa, an gane, yana kusa da wutar jahannama. Mai alheri yana dab da gidan aljanna. To kaji fa, to wanda ya fi kowa ruwa a duniya, man bakhila bis salami, saboda tana da sauƙi. Ina fata an gane, shi kuɗi ka ringa bayarwa abin yana da zafi ko yana da, amma sallama, sallama a baki kawai, assalamu alaikum wa rahmatullah, Wa barakatuhu ka kasa yinta, ka rinka rowa da ita. Malam, duk duniya ba wanda ya fi ka rowa. Wannan ma ɓangare ne na hadisi, wani hadisi ne ya ɗauko ƙarshen sa. Akwai hadisin da ya tabbatar mana da wannan maganar. Annabi na cewa inna abkhalan nasi, mafi rowan mutane, man bakhila bi salami, wanda yake rowa da sallama. Kun ji al'umma dai yana zaburar da mu ne akan mulazamci yin sallama. حدثنا أبو خليفة قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن صلة بن زفر العبسي قال حدثنا عمار بن ياسر، عمار بن ياسر wanda annabi ya ce muli a imanan, annabi ya ce Allah ya cika shi da imani. Wani yana kirarin da annabi ya ma, an gane ko, Allah ya cika shi da imani tun daga kwakwalwarsa, an gane, har tafin kafarsa cike take da imani. Za ka samu mutum bai cika imani ba, ya cika wani ɓangare na imani, wani ɓangare na imani bai cika ba. Don cikar imani ya ka cika zaza, sai ka cika nau'o'i 77 sannan imanin ka zai cika. Amma idan ka haɗa waɗansu baka haɗa waɗansu ba, za a ce baka da imani ba, an gane, amma ba za a ce kuma kana da cikakken imani ba. Da Allah ana ganewa? Su ne inda aka jero mana su guda 70 ɗin da bakwai. Alhafiz Ibn Hajar ya jero shi dai. Annabi ya ce a alahunna, ƙololuwarsu, al'imanu billah, imani da Allah. Wa adanahunna, mafi kankantar wannan jerin giyan nan wanda ake sawa a lamba na 77, a lamba na farko on top, a ce al'imani billah. Ai kuna ganewa, wanda shine na 77 din. Sai annabi ya gaya mana, ya gaya mana kololuwa, ya gaya mana na ƙarshe, ya ce imadatul aza an dariqi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawar da kazanta daga kan hanya, kawar da kazanta daga kan hanya. Malam, ku lura a garin nan yanzu inda kawar da kazanta a hanya ya gagara, ƙarshen imani ya gagara, ya farkon imani zai samu? Da Allah ku ringa ganewa, ƙarshen imani in ya gagara, ƙololo imani ko zai samu? To ɗebo ƙazanta muke da abin da zai cutar da al'umma, mu zo mu zuba akan hanya. Cewa aka yi fa in ka cire, to fa shine daraja ta ƙarshe a imani, daraja ta ƙarshe a imani, mutum ya ƙazanta a hanya ya ɗebe. In ko ya gagara ɗebe ƙazanta da kan hanya, to daraja ta ƙarshe ta imani ma ya rasa ta. Don Allah jama'a ku ringa ganewa. To ya kuma wanda yake ɗago ƙazanta ya zuba ita, kullum muke fama da ita a ƙasar nan ko a garin nan. Malam, a garin nan mutum ya rushe gidansa, ya ɗebo ƙazantar gidansa ya zo ya zuba a kan hanya, ya ɗebo ɓaragosai. Kai ka san wani abun baƙin cikin ma, saboda dabbancin mutanen ƙasar nan malam da garin nan, haka za a tsitsibe shi, ko bajewa ba za a yi ba. Tsibi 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 tsibi, yadda aka ɗebo cikin kwanin haka za a ɗebe da mota da ku jama'a, wai ku za ku baje ta. Ko ka baje ta sai al'umma sun cutu wallahi, saboda ɓaragosai ne. Wallahi na ga dattijiyar da ta yi sama, ta yi rimi, ta faɗi, aka tawo a guje, sai ake farfadiya ce, ta ce wallahi dutsen can na shi ne gabjan dutse ne wallahi akan hanya, kuma wallahi irin wannan cikon ne na gida da aka ɓarago sai aka zo aka zuba a wajen, wallahi irinsa ne da ba za a yi marrama ba. Haba ya al'umman musulmai, ku gagara imani na ƙarshe, imani na ƙarshe ya gagara, ina ƙololuwar imani? Wallahi duk wanda ya gaza na ƙarshe, Allah ba zai na farko ba. Haka da masifa da bala'i, ba bala'i irin wannan a ce ƙarshen imani ya gagare ka ka yi shi, ka ga ƙazanta ka cire. A'a, ba wai cirewa muke ƙoƙari ba, sai dai mu ɗebo ƙasar tar mu zuba. Annabi ya ce duk wanda ya kawar da ƙazanta da kan hanya ɗan aljanna ne. Kishiyar hadisin, duk wanda ya kawo ƙazanta ya zuba akan hanya ɗan wuta ne. Haka kishiyar hadisin yake nufi. In ka cire ƙazanta da kan hanya, annabi ya baka garanti cewa ya rasulullahi, sanar da ni abin da zan shiga aljanna. Ya ce a mi'il aza an ɗariƙi, haka ya ce. To ka gani kenan, ka ɗebo ƙazanta ka zuba akan hanya, ka jefa kanka cikin jahannama, wutar jahannama. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Jama'a mu kula, Allah ya tsare mu. Jama'a kuna jin karatun fa da kyau. Ammaru bin Yasirin ya ce salafun. Wannan hadisi na nan a Buhari ma, Imam Buhari ma ya kawo shi malam. Gangariyan gangariyan asari ne, dan ya ji daga annabi ne, dan za ka ga abin yana da alaka da wahayi, ko ba haka ba ne? Idan in ka ji sahabi ya faɗi magana bai ce annabi ya faɗa ba, an ce duba ake maganganun suna da alaka da wahayi. In suna da alaka da wahayi, ka ce ma annabi ne ya faɗa, ba kai laifi ba.
Saboda kamar ka sha ruwa na leda kana jefarwa kan hanyar nan.
To shi ma to za a iya takawa a faɗi.
Ba ƙazanta ba ce ka zubar, malam? Yanzu ka duba fa, malam, ka duba fa, jama'a ku duba fa, duk garin kafirai ba sa yin da ƙazanta. Wannan wani irin bala'i ne. Ka duba fa, za ka je ka ga garin katal fes, amma sai garuruwan musulmai, malam, duk inda kan ƙazanta a nan take, duk abin da zai cutar da mu a nan za mu zubar, ba abin da ya dame mu. Da Allah, wannan wani irin fitina ce da Allah. Kullum mu rinka ƙoƙarin ƙololuwar imani ta gagare mu, ka mafi kankanta imani ta gagare ka, ballantana ƙololuwa. Allah ka datar da mu. Malam ya ce, Ammar bin Yasir ya ce, salasun, abu uku, man jama'a hunna, ku kiyaye da kyau, ku ji da kyau, wanda duk ya haɗa su, to jama'al imani, ya haɗa imani. Ka ku wannan abin lalle yana da alaƙa da wahayi, ko baka gane ba? Dan ba wanda zai ce ma abu kaza imani ne sai wahayi, sai annabin Allah. To ya ji daga bakin annabi ne ko bai ce kala rasulullahi ba? Haka malamai suka ce. Abin da yake tabbaci mu ga ya inganta zuwa sahabin, wannan magana ta inganta zuwa Ammar bin Yasir, dan akwai ta a cikin Sahihul Bukhari, ina kyakkyawan zato. Sai ya ce na farko, al-infaqu min al-iqtari. Wannan duk wanda ya hada wannan, malam, ya hada imani. Na farko, malam, ciyarwa tare da bashi da tare da baka da kai, tare da talauci. Yana da talauci, amma duk da aka yi ringa ɗauka yana bayarwa, ya ringa ciyarwa. Kai, akwai ƙarfin hali. Ba shi da shi fa, shine al-infaqu min al-iqtari, ciyarwa tare da yana cikin yanayi na fatara. Dan al-iqtar fatara ake nufi, malam, kaka na kai, amma duk kaka na kayan da yake da sai ya dan diba shi ma, sai ya dan mika. Ai zaka gani akwai masu irin wannan ɗabi'a. Alheri duk kankanta sai sun ɗauka sun yi wa makotansu, sai sun yi wa na kusa da su, duk kankantarsa. Kai, wannan nau'i ne na imani.
Ya yi tsaya da hadisin da muka yi a nan gurin a farar sadaka to khairu mafi kankancin mutum da yana da 200 a ce yi sadaka da
In aka ce jahadul muqilli ba, jahadul muqilli, duk kankantar sa kai, duk kankantar sa kai. Wal insafu min nafsika, nabi kenan. Na biyu, mutum ya zama yana wa kansa adalci, baya yadda ya saba Allah. Al insafu min nafsika kenan nan. Duk hanyar da zai bi, malam, zai wa kansa adalci, ba zai cutar da kansa ya je ya sabo ba. Shine ma'ana al insafu a nan min nafsika. Ga na uku, shine mahallin karatun, wa bazalus salami lil alami. Kaji ba? Da yaɗa sallama ga kowa, shine lil alam, yaɗa sallama ga kowa. Ka ji jama'a, duk wanda ya haɗa ukun nan, kana ji ya haɗa imani. Suna daga cikin ƙololuwar ibadu na imani ne. Suna daga cikin waɗancan nau'in da annabi yake cewa nau'in imani yana da nau'i 73. Waɗannan abubuwan suna ciki, duk suna ciki a ciki. Ciyarwa tana ciki tare da baka da shi, ya kuma kana da shi. Wa nahnu al-asiya idza ibtaqarna kenan, fala tas'al idza nazala sara'u, inji Kamaluddini. Saboda yake an ce babansa ne wannan baitin, ba Kamaluddini din ba ne, Adamu na ma'ajin, Ashek Adamu na ma'aji, babansa shi yake faɗa irin ɗabi'o'in mutanen Kano. Su ma sai mu ce a da, ba yanzu ba. Cewa wa nahnu al-ashiya'u idza ibtaqarna, ya ce wala tas'al idza nazala sara'u. Yace mu mutanen Kano mutane ne masu alheri tare da ba mu da shi, ba mu da shi ma. Yace mutane ne masu ƙarfin hali, masu yin alheri. Duk mutumin Kano yana da wannan ɗabi'ar. Amma yin ce a da, ya ce to wala tas'al idza nazala sara'u. To yaya kuma yayin da Allah ya ba mu wadata, yayin da Allah ya ba mu da wadata, ya kaga alherin mu? Mu ba mu da shi ma muna da kara, muna da yakana, muna da kukutawa mu yi. Dan Allah ba mu da wannan ɗabi'ar a da. Eh, sai ya ce to wala tas'al idza nazala sara'u. Sai ya ce kai, wallahi kaka tambaye wannan ɗabi'ar ta mu kuwa yayin da Allah ya sauka mana da wadata, aka ga a lokacin mun fi yin alheri, akwai mu da alheri, akwai mu da alheri, ba mu da shi ma mun yi, yaya muka samu? To haka ɗabi'ar mutumin Kano take, ko malam?
Wanda ake ɗin nan. In za ci abincin dare.
Sai an fito, kowa ya fito ciyayyen nan. Dan Allah, mutanen Kano, mun taso muna yara ana yi.
Sai mutum ba ya zo zauna ƙofar gidan ku a kama.
Ya zo ya zauna kawai, sai zo ya zauna a kamar abinci. Malam, muna yara duk ciyayya za ga mu, har mu yaran ma haka muke ciyayya. Wallahi ba na mantawa, malam, haka muke ciyayya, malam. Wai wata rana, ina fatan an gane, wani abokinmu da ya gane ta fitowa da tuwon dawa, shine ya daina ciyayya da ni a gidanmu. Wallahi sai da Allah ya rama mun. Allah sai da Allah ya rama mun. Me Allah ya rama mun? Sai da suka yi wata 3 suna cin tuwon gero. Mu kuma ka san a garin nan ba a cin tuwon gero, ko ba haka bane? In ka gana cin tuwon gero to talauci ne da mu a garin nan. Na rantse da Allah, tuwon dawa ne lafiyayye da man shanu.
Ko ba haka ba ne? Amma Allah ya jarraba ni ma ne na ce yadda shi. To Allah alheri, Allah wannan karatun ne, wannan abin ne ya tuna min wallahi. Malam wa bazalin salami da yaɗa sallama, malam ya ce lil alam, ga mutu ga kowa, shine lil alam ana ga kowa. Wannan ɗabi'o'i guda uku Allah ya haɗa ma malam ka haɗa imani. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce alwajibu wajibi alal muslimin ga musulmi idza laqiya akhahu muslima, idan ya gamu da ɗan uwansa musulmi, an yusallima alaihi. Kana jin wajibi a kanka, kana ji ya ɗan uwa wajibi a kanka, wannan wajibi ne. In ka gamu da ɗan uwanka musulmi, an yusallima alaihi, kai masallama, mutabassiman ilaihi, kana mai haɗawa da murmushi. Dama ai shine babu ba kai masallama ko assalamu alaikum, cikunu cikunu cina wani cin kunu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa haka ake so ka saki fuskar kamala. Fa inna man fa'ala zalika, domin duk wanda ya aikata haka, tahatta anhuma khatayahuma, kaji shi ma wannan yaji ne, nassi ne mala, zunubansu ne za su sheke su biyan. Ka miƙa mar hannu haka, idan ba annabi ya ce musafa ba, kalli wannan hadisin ai ya tabbata. Idan kuka haɗa hannayenku haka a musafa, to kuma da assalamu alaikum wa rahmatullahi, kai murmushin ka, to zunubanku ne za su rinka shekewa ta ƙarƙashin hannayenku. Wannan hadisin ya tabbata, mun yi shi a Adabul Mufrad. Sai ya ce kamata hatu waraqu shajari, kamar yadda ganyen itatuwa suke shekewa fishi tayi a zamanin sanyi. Yanzu ka je ka ga itatuwa inda yanzu suke shekewa a zamanin sanyi, idza ya bisa, yayin da ya bushe. Wa qad istahaqqa al mahabbata minan nasi, ya ce kai lallai duk wanda man a'atahum bishra wajhihi, duk wanda yake bawa mutane sakin fuska, to ya cancanci mutane su kaunace shi. Istahaqqa al mahabbata minan nasi, ya cancanci soyayyar mutane. Wane ne wanda ya cancanci soyayyar mutane? Man a'adahum bishra wajhihi, ba ya ka ba su kuɗi ba. Duk wanda yake ba wa mutane sakin fuskarsa, in Allah yadda ya cancanta su kaunace shi. Ma'ana duk wanda yake sakin fuska ga mutane za su so shi. Amma duk mai murtuke fuska ga mutane za ka ji ana gaba da shi, ana kinsa. Amma duk inda ka gamu da al'umma, ka rinka ba su sakin fuskarka. To shine ai ma'ana karatun da ya ƙara sama, farkon da ya faɗa ya ƙara sama. Duk ya gama da ɗan uwanka wajibi ne a kanka kai masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A rinka hadawa, a rinka hada hannu malam haka ana gaisawa, saboda wannan falalar. Annabi ya faɗa ya ce duk da kuka gaisa da ɗan uwanka musulmi, zunubin ku zai rinka shekewa. Kaga yadda muke da hanyoyin shekewar zunubai.
Gaskiya an ka miƙa hannun kuma sai wasu su.
Shi ke na karɓi da shi. Kuma kana da zaka, in zaka iya man nasiha, ya kamar wannan nasiha. In ba za ka yi ba, ka rabu da shi. Dan wani sai a ce wai reni ne. Annabi ya miƙo hannu ya gaisa da kowa, an gane, ba a ce an rena shi ba. Sai kai babban mutum ko malami, wai in ka miƙa hannu sai a ce an rena ka. Wai in ka miƙa hannu sai malamin nan a ce ka rena malamin. Wannan rashin koyarwa ce ta annabi. Wataƙila bai ɗauko da ya ɗauko annabi, annabi ne fa ya faɗa kuma yake gaisawa da kowa. Ko ka ji an ce wani annabi baya gaisawa da wani? Ya kuma gaya mana falalar gaisawar. An gane, ya ga gurin ka miƙa hannu, malami ya wani kwandar ya hannunsa, bai je makaranta ba ne, bai karanta wannan hadisin ba ne, ko ba haka ba ne? Da ya karanta shi zai fara miƙo ma, kana cewa a'a a'a, wai kai dan ganin girma ya ce karɓi karɓi, ka miƙa. Koyarwa ce ta annabi, ba ganin rashin ƙimarsa ba ne malam. An gane, darajarsa ce da ɗaukaka shi ka miƙa ɗin, dan annabi ne ya ce ku gaisa da shi malamin nan naka malam. Na fata an gane, ba rena shi ba ne malam. To mu yanzu muna da wani aƙida kamar ka rena shi ne. Eh, ba rena shi ba ne malam, ku rinka gaisawa. Wa alaikum assalam.
Allah ya fata malam, wannan da Abu Hatim ya ce alwajib ala muslim. Shi wannan kalmar wajib din, kamar yadda yake ta wajib yusabu tari yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu.
Shi ne wannan.
Shi ne wannan wajib.
Malam shi ne malam, wajibi ne malam. Duk wani da ganin da ya ce wajibi, za ga abin da yake gaba wajibi din ne. Dan annabi yana cewa idza laqiya akhakum, idza laqiya ahadukum akhahu muslima, ina fata ka gane, fal yusallim. Ba wajibi ba ne, ba umarni ba ne. Su mafi yawan malamai, malamin fiqh ne, malamin hadisi ne, mafi yawan malamai idan umarni ya zo suna ɗaukar sa wajibi. Yanzu can ba umarni annabi ya ma ba, idza laqiya ahadukum akhahu muslima falyaqul, kaji hadisin ma yadda yake, falyaqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ana ganewa. Walaqad haddathani Muhammad bin al-Muhajir al-Mu'addal قال حدثنا إبراهيم بن عبد السلام الأنبري قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا إسماعيل بن حماد عن سعير بن الخمسي قال قيل له أنت ده سعير ابن الخمسي ما أبشك؟ Kai wai me yasa kake ta sakin fuska ne? Daga bashe ne ya bushu, hasha wa basha. Aka ce wa kana Rasulullahi, annabi idan ya gama da jama'a, hasha wa basha, hasha wa basha, duk ma'anarsa ɗaya, zai saki fuskarsa, zai murmushi. Ma abashaka ne? Qala innahu yaqumu alayya bi ruhsin. Wai kai me yasa kake ta sakin fuskar ka ne? Sai ya ce wallahi ni abin ne mun sauƙi ne. Innahu yaqumu alayya bi ruhsin. Yace ni abin dan Allah murmushi sai ka sai ma sauƙi a rayuwa. Dan Allah murmushi ya ka sai ma sauƙi a rayuwa. Yace ni ne mun sauƙi ne. Wai kai me yasa ma abashaka ne? Wai me yasa kai kullum a cikin sakin fuska kake ne? Yace innahu yaqumu alayya bi ruhsin. Yace ni yana sauƙi a gare ni ne, ni yana yin sauƙi a gare ni ne mala. Aga ashe akwai wanda wato baya masa sauƙi ko to ba sa iya murmushi. Allah ka yayi mu, Allah ka sauƙaƙa mana. Wa anshadana al-abrashu ko akhul Bishr mahbubun ala husni bishrihi ولن يعدم البغضاء من كان آبسا ويسرع بخل المرء في هتك إرضه ولم أر مثل الجود للمرء حارسا. أخو البشري wancan karatun yake so ya markaɗe mana shi. Ya ce kaga mai yawan murmushi, mabocin murmushi, mahabubun malam, ana tsananin sansa, ala husni bishirhi, saboda kyan sakin fuskar sa ɗin nan shi yake jamar ƙauna da soyayya a cikin al'umma. Amma fa walan ya adamal bagada'a man kana abisa, duk mai daure fuska shi kuma ba zai rasa gaba ba, ba zai rasa abokan gaba ba wallahi. Duk mai daure fuska shi kuma wannan ba za a kaunace shi ba. Shine kishiyar wancan baitin. Mai sakin fuska zai samu masoyi, zai samu masoya. Mai daure fuska ba zai rasa makiya ba shi kuma lan ya adamal bagda'a, ba zai rasa makiya ba. Wa yusra'u bukhul mar'i fi hataki irdihi. Ga kuma rowa, ga wata ɗabi'a mummuna, ita kuma rowan mutum tana gaggawar sa a keta mutuncinsa. Marowaci wallahi yanzu za a gana kyakketa shi duk kuɗinsa kuma tunda baya alheri, sai ga wallahi wani ya keta shi, ga kuma ana ta dariya, ka gana ta murna mala saboda ruwa ita ta ja masa. Amma walam ara, ban taɓa ganin misalal judi ba lil mar'i harisan. Kun ji ko kishiyar wancan shi ma ya ce ban taɓa ganin abin da yake gadin ɗan adam ya tsare man mutuncinsa ba, ya tsare man lafiyarsa irin alheri, irin kyauta. Wallahi in kana alheri, alherin nan naka sai ya tsare ka daga dukkan bala'i da masifu. Kai wani sa'in ma ɗan iskan ne za su ganka saboda alherin ka ya ganci a kai wannan mutumin kirki ne, kada ta bashi. Ai yana ba mu a dawo lafiya Alaji, a dawo lafiya a karama kalla, ya dawo lafiya, saboda alheri da kake musu. Su ma wata alherin ya mamaye su. Su a wallahi ba wanda ya sai taɓa ka. Mutumin da yake kyautata mana, mutumin da yake mana alheri, ballantana kuma sana'iul ma'ruf taqi Masari as-su'i. Wannan hadisin ma ya tabbata, ya inganta. Annabi ya ce duk mutumin da yake yin alkhairi, to wannan alkhairin zai tsare shi mummunan bala'i, zai tsare shi mummunar faɗuwa, ba zai faɗu ba, ba zai faɗuwa mummuna ba. Da Allah ana ganewa. Eh, shine wani bawan Allah ya alheri za a saka man da sharri nan da nan. Allah ya kawo ƙarƙashin wannan hadisin daga kissar ƙarƙashin hadisin mala an gane wani maciji ne to a guje za a kashe shi a zamanin Bani Isra'ila ne. To a guje ya samu wani a gona ya ce ka taimaka mun, kai mun alheri. Ya ce to me zan mazo ga buhu in saka ka cikin buhu. Ya ɗaure ya ɓoye shi. Sai ya ce a'a, in dai alheri za ka mai dai ka buɗe bakin ka in shiga cikin ka. Ya ce to bismillah. Kawai zurururu ya shiga. Sai ga mutane a guje sun zo, kai ba ga maciji bai ce ban gan shi ba. Shikenan suka shige suka danna can. Sai macijin nan ya leƙo kansa ya ce ya akai? Ya ce ya sun tafi. Bismillah ya ka fito. Sai ya ce a baka san mu ba ai mana alheri ba. Ai mu ba ai mana alheri malam, amma kai mana ma saka muke da tsiya. Ai ka nemi mutuwa kawai, ka je ka nemi kabari kawai dan fatattaka kayan cikin kaza. Mun fitowa ta shikenan kuwa. Ya tafi ya je malam ya zauna yana neman inda zai mutu malam. Kawai sai ga wani bawan Allah ya zo, sai ya ce buɗe bakin ka. Yana buɗe bakinsa sai ya saka mar wata ya ƙwaya ce tauna. Yana taunawa ya macijin nan ya ragargaje a cikinsa. A take a nan ya je ya zubar da shi, ya kasa yadda shi malam. Sai ya ce kai wannan bawan Allah wani bawan Allah ne wanda Allah ya mun agaji da kai? Sai ya ce ni ne mala'ika ma'arufu, sunana kenan. Mala'ika sunana ma'arufu, alheri kyautatawa. Ya ce daga can saman bakwai Allah ya aiko ni. Ya ce ga wani can yi alheri, An gane, amma za a saka mar da tsiya, kai ne mala'ika ma'arufu ta baka taimaka masa. Shine ce shine sana'iul ma'ruf taqi Masari as-su'i. Allah ya sa mu dace. Sai mu tsaya nan wajen. Sai mu tayi kala Abu Hatamin. Eh, ba mu gama ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar wanda mutum yana gini ya zo ya zuba irin dutse ko yashi akan hanya, shi ma?
Shi ma haka, duk yana ciki, duk yana ciki. A take a nan cikin dare ka sa a kwashe, cikin dare ka sa a kwashe, amma sai a kwana 10 yana nan ba a kwashe ba. Ko aikin ake yi, sai ka ce ku fara kwashe na kan hanya. Kai nazari, na sha gani in za su kwashe ba za su kwashe na kan hanya ba, sai ta kwashe don sharrin shaidan da sharrin ɓanna malam, da su rinka jawo kansu tsinuwa. Su fara kwashe na kan titin ma ba za su fara kwashewa ba. Kaga kai a nan wajen tun da jahilai ne, sai ka rinka faɗakar da su, yashinka ne, abinka ne, ka ce kun ga na kan hanya za ku fara kwashewa, kar ku jaza min tsinuwa, ku jaza wa kanku tsinuwa. Ka tsaya a gaban ka ma kaga an fara ɗebe na kan hanyar, sai kuma a ci gaba da ɗebewar. Wallahi na sha gani ba za su fara ɗebe na inda jama'a su rinka shiga ba, yanzu kuma daga can gefen wanda ba shi da alaka, ba shi da alaka ma, amma ta nan za su ta yi har su zo nan ɗin. An kuma sun zo inda na kan hanyar yake ma, albishirin ka ba za su kwashe gaba ɗaya ba, sai ga sun bar shi malam, ai ta faɗuwa, ai ta faɗuwa da wannan ainihin ɗan tudun. Sai a shekara wallahi wannan tudun bai tafi ba akan titi. Na sha gani ya fa irga. Yanzu kana musu ma an gama inda zaka je ka gani. Na rantse da Allah. A da Allah, wannan irin fitina ce. Kai ka rinka kula mana. Su da aka sa su daman akasarin su jahilai ne, sai sa ba su albarka, sai sha wahala wajen yin aiki. Dan na taɓa tsaya na ce dan Allah ku fara da nan mana, kawai suka yi mun banza, suka ce ba za mu fara ba. Na rantse da Allah haka suka ce mu, saboda jahilai ne yasa suke ta fama da talauci da kaka na kai da wahalar banza, kullum su zama yan saukale saboda babu albarkar rayuwa mala. An gane, ba za ku ba Allah ba, ba za ku ainihin kullum kuna jawo kanku tsinuwa. Duk wanda ya tsine muku dan ina za ku yi albarka? Kai kayanka ne, to tsaya kai ma. An gane, ana kawowa ɗebo mutane da gaggawa, ka ce zo ku kwashe, ka tsaya a gabanka. In ba zai kwasa a take nan ba, ku fara kwashe inda jama'a za su shige, shi kenan ka kuɓuta. Wannan ya kamata a rinka kulawa malam. Allah ya samu dace. Ina jin ka.
Malam, game da sallama, kamar maza za su yi wa mata su ma su?
Ƙwarai ya halatta, amma idan an samu aminci. Matan ma ya halatta su yi maza idan akwai aminci. Hadisin mun karanta shi a sahihu a Adabul Mufrad shi ma, idan da aminci. Idan ko suna ganin babu aminci, kamar yanzu budurwa ta shige samari kawai ta ce da su salamu alaikum, kaga wannan babu aminci, sai su ga kamar tana tallan kanta ne da shauransu, wataƙila kuma ta ba su fuskar su bita. To irin wannan sai ta kiyaye. Amma yanzu babbar mace mala ta zo ta tadda dattijan mutane ta ce da su assalamu alaikum wa rahmatullahi, za su amsa mata. Kai ma yanzu za ka shige, wataƙila babban mutum ne kai, ka tadda mata ka ce da su salamu alaikum, babu abin da za su kawo a ransu, za su ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi, ya halatta. Dan wa kana rasulullah, hadisin da ya kawo kenan, annabi ya kasance idan ya shige mata ya ne musu sallama, in ya shige ƙananan yara ma kai kaji ya ne musu sallama. Ashe har ƙananan yara a rinka kulawa, a rinka musu sallama mala, ya halatta malam. Sai dai a sharhin hadisin na ga sun ce inda amnul fitnati, yayin da aka samu amincewar fitina. Amma in kaga akwai alamun in kai sallama a irin nan matan za su yi ma wata fasara, sai ka hakura. Ita ma in ta fahimci in ta yi sallama zai zama mata fitina, sai ta hakura. Amma ya halatta. Ana ganewa? Allah ya kara ganar da mu.
Mata namiji malam wallahi.
Allah ya ji mace lamarin mu.
Da Allah wallahi ba a jin komai.
To kaji ba, ai dama shine dama in dai zaka tsakaninka da Allah ba wani tunanin fitina, sai kaga Allah ya kawo malam, za ka ga malam duk an zauna lafiya, ka samu wannan ladan, su ma su ce da kai wa alaikumus salam. Sana'i'ul ma'arufi, sana'i'ul ma'arufi taqi Masari as-su'i, taqi Masari abiswadi, Masari as-su'i. Sana'i'ul ma'arufi, aikata aikin alkhairi kullum ka zama kai mai alheri, to zai kare ka mummunan bala'i, mummunan bala'i, mummunar faɗuwa. Ba za ka yi mummunar faɗuwa a rayuwarka ba, ba za ka ga mummunan bala'i a rayuwarka ba inda kai al'ada ka kuma alherin nan kai ga kowa, ko makiyinka ne kai mana mala. In Allah da sai ya zama ma alheri wata ran, ku rinka yawan alheri. Eh to kaji ba, sana'iul ma'arufi hadisi ne gangariya, ka gane ko? Yaqi, ka gane, yaqi Masari al su'i, yana tsare taqi ko taqi din ne nake yi. Sana'iul ma'arufi taqi Masari as-su'i, yana tsare mummunan faɗuwa, mummunan bala'i.
Yana zai sauka.
To.
Mutum takwas ɗalibansa.
Ɗalibansa, to Allah madauki sarki ya sa musu alkhairi. Alhamdulillah.
Za a yi a ƙofar gidan.
Alhamdulillah.
Ranar Asabar insha Allah.
To alhamdulillah, malam namu eh kware ko naje na ta cewa za a yi sai Lahadi mai zuwa ko Asabar banda ta mai zuwa, to aya sannan ma zai kawo mana aibi in Allah ya yarda. To Allah ya kai mu, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa alkhairi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Akwai Turmuzi ya yi tafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya, wanda kullum da shi nan muke karatu, wanda na fice ma a Turmuzi, Alhaji Salisu kenan. Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ka bashi abin da ya tafi nema, Allah ka dawo mana da shi lafiya, Allah ya kwarara mu alkhairi da buɗi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. To Alhaji Malam Umar namu shi ma Allah ya bashi lafiya, da shauran marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Domin akwai wata uwa a wajen mu, ita ma yau ta dan tashi da rashin lafiya, ita ma Allah ya ba ta lafiya, Allah ka warware mata, Allah ka warware mata, Allah ya kawo mata ɗauki. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin amin.